Mugun boka.
Sanin Hanya, film Sanin Hanya yana nan fitowa. MK Love TV suka tsaya suka natsu suka tsara muku wannan shahararren film mai suna Sanin Hanya.
To shikenan, insha Allah ba matsala, ba matsala insha Allah.
Sanin Hanya, Sanin Hanya, film Sanin Hanya. Film ne da manazarta suka tsaya suka tsaya tsaf.
Sanin Hanya.
Suka samu ina makallatan film, ina makallatan wasanni, ina makallatan wannan shirye-shirye namu na MK Love TV. To MK Love TV bata tsaya a wani kadai ba, ta ƙara an muku sabon film mai suna Sanin Hanya. Sanin Hanya, Sanin Hanya. Idan kuna buƙatar wannan shiri, to ku rubuta MK Love TV, za ku samu shirye-shirye MK Love TV, MK Love TV, MK Love TV.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Fata na gari Lamiri, haziki, fasihi kuma ɗan baiwa, Malam Abdurrazaku mai riƙiya da ikon Allah. Ina masu iskoki ko waɗanda aka yi musu sihiri, to kuma tso kusa ku ji kakarku ta yanke saƙa. Ina masu fama da ciwo wanda ya shafi bugun iskokai ko ciwo wanda ba a san maganinsa ba, albishirinku mutanen duniya, Allah sai da ya saukar da magani sannan ya samar da cuta. To ga uban aljanu kuma kakan aljanu, Malam Abdulrazak mai takama da ayoyin Allah zai warkar da ku. Kuma daɗin daɗin shine ku tsaya a duk inda kuke, ku kira shi, ku masa bayani, nan take a kira iskokin kuma a warware matsalolin da ikon Allah. Kun san menene sirrin? Ku tuntuɓe shi akan lambobi kamar haka: 96732159, ko akan lambar shi 91575897, ko kuma akan lambar shi 94671060. Sai kun zo.
Yawwa, alhamdulillah, yanzu ka ga na sha wanka, ya kamata in je gidan nan in gano Rakiya. Harkar nan ba ta yiwa a tsaya haka nan. Ya kamata tun da dai na gane kuskure na in samu mu mu gyara ta taho wata awa ga kwalliya da ce dole ma Rakiya ta ce tana so.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Barka.
Ah, mai gida.
Eh.
Masha Allah.
Ina
Sai Allah ya yi bana za mu layya.
A'a baraka wanga ba.
Ba ba ɗan.
A'a ke dai bara ba baraka. Ke ba ki san ko ya aka yi ba kina tarni a
Ya aka yi. Ya aka yi.
Wanga sirrin da kika gani daga Masar aka kawo shi. Na je kasuwa na ga ya burge ni, to sai aka yi katari ni ma ba ni da kuɗi. Abokina Ila ya ce gaskiya shi ma ya burge shi. Daga nan ya ba da kuɗi ya ce in zo in mun je in na samu kuɗi in zo in amsa. Kenan yanzu zan koma in kai mishi. Yanzu haka tari na taho bakin gida na bari in wuce in ga lahiyar ku.
Yanzu mai gida, shekara na bin shekara, shekara 4 ba mu yi layya ba mai gida. Yanzu Allah ya yi buɗi, Allah ya yi, mai gida ka ce wani wuri za ka kai ta.
To baraka, to baraka. Yanzu inda a ce ina da halin ai sai ai.
Ha ba gaskiya.
Ke ne ke haƙuri wagga shekarar.
Ai ina farin ciki, ina jin daɗi samu layya mai gida.
Wagga shekarar baraka ba ta wuce sai na yanke sai na miki layya.
Ha ni dai gaskiya.
Ke kaɗai zan yanke ma rago uku daga ke sai ƙaunan.
Kai Shekara kana ganin wagga magana, ka duk shekara haka kake cewa, shekarar ta wuce cewa kai rago huɗu za ka yanka, ko ɗan kaza ba ka yanka ba.
Yanzu dai wagga shekarar ki yi haƙuri, ki tausar da zuciyarki, zan yanka wanga alƙawalin da na yi zan cika shi.
Gaskiya mai gida, in dai kana son in yarda za ka cika alƙawari, ka bar min wannan in aje ta, in yaso in ka kawo ta sai in baka ka ɗauki wannan.
To shi ilan in yi yaya da shi?
Kan ku dai ake shi.
To yanzu ina Kubura?
Ashe ta ka bani. Ana ma ko da ka kata gidan ka sa abin da ka kaka aji.
Yanzu har yanzu saboda Allah har yanzu ba ku sasanta ba da
Bari ka shi in ga maka, har yamma ta nan da ba mu sasanta da ita ba, muddin ka ce gidan nan za ta zauna.
Allah ya kyauta. Bari in je in kai ma ila bunsirin shi.
Mai gida, akuya ce ba ka gani?
A'a, bunsirin Masar ne. Saki da Allah in kai mishi.
Gaskiya mai gida, ba ka adalci.
Haba, ki yi haƙuri. Yanzu da na je Allah da wanga ma bai jimawa ya zama namu. Bai jimawa, ɗan kuɗin kaɗan ne suka yi saura in biya shi.
Dama haka kake, baka taɓa cika alƙawari ba kuma tsaye.
Ni take cewa wai ban cika alƙawari ba, kai haka ake ma jawo mace, matata ce. Allah ya kyauta. Mata yake.
Wai me nike gani nan? 'Yan daba ne?
Malam, ina yinin ku, mahalaccin ku ya taimake ku malam.
Subhanallahi, wai ku ne dama nike gani?
Malam lafiya.
Wai Abdul Nasir, kai ne ka koma haka?
Malam lafiya kake mu wannan suna, eh wannan suna eh dan can na ainihin gida ne. Yanzu eh na dan canza suna eh, amma da ba tare da malam ya sani ba. Yanzu idan kana son ka sani, eh ka ce dan malam, sannan sauran kwari za su gane.
Dan malam, ai haka ba laifi ba ne, amma ga shigar take da kake yi bata dace ba. Ka duba ka ga mahaifinka, haɗin kiya da ake mai zaki na manzan Allah.
Oga, ba ku dai mu je mu ji.
Kana ganin dan malam ya ƙi halin malam. Ha, Allah ka shirya, Allah ka taro mu musu.
Sannu ku da ina ne.
Na lau Kubra, lahiya na ga kin dawo kuma.
Ni wa jarababban mata, ni ba ni iyawa, ta ishe ni, ta ishe ni, ba ni iya zama can.
To Kubra, shiga gida.
Dama abin da na yi gudu kenan, dama na sani haka sai ta kasance ta yabu kyawu take ba ta karko.
Kusuwa, ƙurun kusuwa, ƙurun kusuwa, ƙurun kusuwa, ƙurun kusuwa.
Mugun Mugun boka.
Kurkududu, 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 kurkududu. Wasa! Wasa!
Mugun boka. Mugun boka.
Akwai magana.
Mugun boka.
Eh, kama, akwai magana. Da na ce a sabon suru nan ne mai shekara 40. Ga akuya nan na ga an taho da ita. Akwai matsala, akwai magana.
Mugun boka, mugun boka.
Ihu! Eh, eh. Ya ƙurƙuswa, ya yi. Akwai matsala.
Sun sayo akuya, akuya saka sauro, ni kuma bunsuru nake so.
Ehe, ya yi ƙurƙuswa, kin gama magana, kin gama. Akuya sha. Ya yi.
Haba Mahmud, da na ce ina son ka shine za ka bar mu wanka abu.
Yau na ce miki ni ba na ga miki ni ba da sake ba, na ga miki wallahi.
To ko kana so ko ba ka so, dole ne za ka so ne.
Kawai haka nan na ga miki ni ke cikin tsarin soyayya, ma ni babu soyayya yanzu gaba. Ina har ki wala ki samu matsala.
To ko kana so ko ba ka so, dole ne sai ka so ne.
A babu, dole sai na so.
Mahmud, wallahi ko kana so ko ba ka so, dole ne sai ka so ne.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa ke sallama?
Allah ya gafarta, ni ne Bala.
Bismillah, wuce ke.
To madalla. Assalamu alaikum.
Salam. Barka da zuwa.
Yau assalamu alaikum malam.
Alaikum salam wa Alhamdulillah.
Ya gajiya, ya haƙuri. Kuma dama na zo wajen ku ne saboda game da zuwa wani Rakiya gida.
Rakiya zuwa
Eh, kusan kwanaki ta zo kun ba samu dama na wurin
ba. Na mamaki abin. Na gani kuma ita ta zo da jiya, kuma sai ga ta kuma ta abin nan.
Wallahi.
Eh, ta zo kuma musamman da ke mahaifiyarta ta bata nan.
Eh, to ai kun riga kun san shi harkar shedan dai.
Eh, haka ne.
Shi ne ya riga ya dan gitta harka irin ta mata.
To lafiya ko me ke faruwa? Ni dai kawai na gani ta kwatsam dai, ba ma san abin da ke faruwa saboda.
Yawa, abin da ke faruwa yana da yawa malam. Kun san halin mata, kuma ka haɗa ka haɗa halin su ba. Yadda Rakiya take ɗiyan malami, ya kamata ta yi halin malamai. Duk wanda ya hito gidan malam, to haliya ta malamai ake son shi, ba haliya ta shedan ba. Wai Rakiya, Allah taimaki malam, na ita na barta ta yi sanwa. Ta samu wata mugunya a bikiya, ta zo ta ja ta je ta kai ta gidan boka wai.
Subhanallahi, gidan boka! Ni a ce yata albasa ba ta yi halin ruwa ba. A ce yata ta ciki na, ni dai zan ga mata Allah annabi in mata bayani nan wurin har wasu suna koyi, tun da na san har ma koyi ake da yata. A ce ga yar malam ce na manzan Allah ana nuni da ita bisa ga kyakkyawan halayenta, a ce yar kyayo ta samu wata makwabciya, wata kawarta za ta kai ta gidan boka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu, wannan magana ba ji daɗin ta ba. Subhanallahi. Ita da kanta ba wani kasafi ba wani abu nan ba, a ce yata kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin ya ma bani mamaki. Wallahi, abin ya ban mamaki.
Bir ya kama da mutum.
Wallahi, shi yasa ya nace to ta taho gida ta huta. Yawa, yanzu dai malam duk abin da yake nan harkar shedan ce. Ita shedan ya yaudare ta, ta tafi da abikiyarta saboda mugayen abokai. To yanzu dai abin da ke nan, ni na riga na haƙura, ita ta gane kuskurenta, ni ma na gane kuskure na, sai na zo ba da haƙuri, ita ma ta yi haƙuri ta koma gida.
Ba matsala insha Allah, bari in kira wurin ki. Rakiya! Rakiya! Rakiya!
Na'am.
Zauna nan wurin. Ga mijinki nan ya fi sani. Ya ga zaki ta man munafuci. Ta taho dai kawai haka nan ba gaira ba dalili. Ina amfanin wannan irin duk faɗakarwa da nake ta yi maki? Allah ya ce, Annabi ya ce. Har ki samu wata ta je ta juya miki da zuciya. Ba za ki taɓa shiga aljanna ba ba ta hanyar wannan ba. Duk irin kyauta man da zaki, wallahi ta hanyar wannan ne zaki shiga aljanna. Duk mace da ki gani ki ga a auro mace a kawo ta cikin gida, to.
Haka lahira take, sai dai a saki aljanna wani. Allah bai kera aljanna ba ta wanci, sai dai a sa ki shiga aljanna wani. Duk abin da ki gani mu mun riga mun yaye ki ne. Duk abin da kika kaki kika cikin wuta, to wannan ne ki bata ma. In kika kaki kika cikin aljanna kuma ta faranta masa, wannan shine kawai. Amma mu ta hanyar mu ba za ki taba shiga aljanna ba ko ta wani abu. Komai na mai kakkafe, komai na shi ne kawai. Ina yi bari na bari. Ina amfanin wannan duk irin faɗakarwa da nake maki? Matuƙar ya fushi da ki ya kwarge baki bashi hankuri ba, duk ibadar ki Allah bai karɓe ta ba. Wannan daren in dai baki ba mijinki hankuri ba ko, to wannan daren duk ibadar ki Allah ya ruguzar da ita. Sai ta bashi hankuri, sannan wannan duk wani abu Allah zai karɓi uzurin ki.
To babu, ku yi haƙuri, ba ni sakewa. To mai gida, me yahi juna ku?
Ba matsala, Allah ba mu haƙuri mu duka.
Amin summa amin.
Haka ake so.
Malam, babu komi, Allah ba mu haƙuri.
Ba matsala, insha Allah.
An san shi shedan ba abin da ba.
Eh, haka ne da zo mu zauna zo mu saba.
Yanzu dama Na zo dama dai mu samu a jajen ta duka dai a yi haƙuri a yayi juna a ta gida. Yanzu na riga dai na san dai ai an abin ga. Ba matsala, ga wannan abu a ɗan yi sayayya a koma. Ɗan lalle da ɗan gyare-gyare. Kuma lawan ga ku sha shayi ko? Eh, a ɗan sha shayi, ke kuma ki yi saye-saye da Allah abin nan. Eh, zan abin ga kenan, zan koma.
To.
Eh, sai
Kana da lamba ta da mako?
A ta huta.
Eh, to bari in baka lamba ta sa 95 59 28 04. Insha Allah duk abin da ke nan dai an san jiki da jini. A saba, a zo mu zauna, zo mu saba ne dai wani abu da ke nan ka
An sha mata kunne saboda zuwa gidan bokan nan bai da kyau.
A insha Allah wannan na san abin da zai yi insha
Duk abin da Allah bai maka ba, boka bai sai maka shi ba.
Eh, haka ne insha Allah.
In mutum ya ce zai baka riga, to ka dibi ta wuya ne.
Allah ya yarda. Duk yanci ne irin na mata, ka san ita mace da mai shekara 1000 da mai shekara 1 da halin su guda ne.
To Allah ya shirya mana, Allah ya shirya mana gaba ɗaya.
Duk ɗaya ce kawai. Shi yasa ma'aiki ya ce ita mace in ta yi ma bayani, to tsaya ka tantance, ko uwarka ce, tsaya ka tantance.
Ke Allah Allah ya
Eh, in dai har mace za ta ce ma kaza, ka fantsama ka tafi, to wata rana sai ka yi kumiya.
Gaskiya ne, to zan koma.
Allah ya barsa, Allah ya taimaka. Eh, Allah ya taimaka.
Ke amarya sai ka
Eh, insha Allah.
Allah ya kiyaye.
A dan sai kayayyaki masu kyau dai saboda Allah.
Eh, insha Allah in ta gyara, insha Allah.
Eh, ta dan ta gyara mana saboda na wahala.
Nisa su barka da umma.
Na wahala Eh, wallahi haka ne.
Barka da su umma, sun ta su abin ɗinta. Eh, insha Allah.
Sai an jima.
Eh, in Allah ya yarda. Tashi ki shiga har ki ta dawo.
Yana kiranku kaya na gyara, yana kiranku mashina su yi ƙarfi, yana kiranku sauƙi ga kaya, yana kiranku. A ina za ku gan shi? Daidai bankin Bagari nan yake, kwana ta yamma hannunka nan na dama, nan ne Yahaya yake. In ka je tambaya Yahaya Gwanda ina yake, nan za a gwada maka Yahaya Gwanda ya tara kaya na gyaran mashin. Ba nan ya tsaya ba, kaya na daidaita sahu ya tara, ya kawo muku masu ƙarko kai biyu. Ciɗar mota kake biɗa, zo nan ma. Injin na mashina kake nema, zo nan. In mai kake biɗa na bidan ji, ka zo nan. Fistan kake biɗa ko kayan gyara, ka zo ya iya wanda dukan sun ya kawo. In shambur kake biɗa ko tayoyi, ka zo ya iya gwanda dukan sun ya kawo. Kwantar kake biɗa ko fitilar mota ko ma ta mashin kake biɗa, ya kawo.
Kusuwa, gurin kusuwa.
Taimake ka boka.
Kusa taimake ka boka.
Amin.
Kusa taimake ka.
Yawwa. Wazza. Wazza. Gurin kusuwa, gurin kusuwa, gurin kusuwa, gurin kusuwa, gurin kusuwa. Aha. Ku zamna. Yau, ya haka na ga akuya?
Boka, akuya.
Akuya ce mana. Ni da kare ma ka kawo mini, zan kawo mini akuya. Ka ba ta aiki.
Boka, ni na tai kasuwa aka ce mana ai bunsurun Masar ne.
To kai yaya aka yi har kuka taho da akuya?
Haba boka, ni a tunani na wanga ba ma bai tunanin akuya bace. Tunda ni ga lokacin da na zo ni ma na rudi akan abokina in gasa sarkin noma. Ya je ya kawo min shawara, yake cewa ya je kasuwar Masar ya sayo bunsuru. Ni kuma da ya je ga yake ga min ban ma tsaya duba bunsuru ne ko akuya. Ashe akuya ce. To yanzu boka, yanzu ya ne kake gani ɓangaren akuya? Ai akuya ita ma za ta yi ko?
To, tsawon tambayar ƙurin su an ji. Eh.
Gaskiya akuya ba ta yi.
Eh.
Ba ni son akuya ne.
Kap! Ƙurunƙusuwa ta ce ba ta son akuya. To amma dai tsaya, za mu tambayar wazza in dai tana son akuya sai mu shi.
Ba matsala, na san akuyan nan. A kawo ta sha damun nake so a aje mana ita, a yanka ta gaba ɗaya cikin rami.
To, yanzu ba matsala, akuya wagga tana yi, amma da dole dole wannan ɗan akuya balagagge nunan ne sai kun kawo shi.
Ai boka baka sani ba. Ni dai in dai ya samu sarkin noma. Tun daga yanzu ma abin da ya sa don ban mu san akuya bace. Da sai mun je mun nemo wasu. Amma yanzu tun da dai ina so samu sarkin noma, ni zan je duk inda za a samu wasu. Nunan ne balagagge wanda bai san akuya ba. Boka, za mu samu shi.
To kai yaya aka yi haka?
To boka, ka san yanzu mutane sun lalace. Lokacin da na shiga kasuwar nan, inda ka ga yadda ake rububi na, ake ta rububi na. Nake cewa ni ɗan akuya nake so mai shekara 40 wanda bai taɓa abin nan. Mutane suke ta ja ga nan ga nan, ni wallahi duk na rudi suka ce mana amma ga ɗan akuyan Masar wanda shi in na same shi, shi wannan haka nan suke can asalinsa haka nan suke.
To wagga dai akuya ce, wagga akuya ce, kaga tana akuya ce.
Gaskiya mutane sun sauya.
To amma dai kana iya barinta tunda ana buƙatar wannan akuya. Wannan bunsuru dole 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 sai ka nemo shi. Kawai.
Mu boka abin da sa muka yi tunanin bunsuru ne dan akan mun gane targe ne.
Bunsuru kada ke da gemi, kowa mana da gemi.
To boka, mu duk abin da kace mana in dai za mu samu bin buƙatar mu sarkin noma, boka baka da matsalar shi. A yanzu tun akuya ba ta yi, to za mu kawo maka mutu bakin bunsuru. Nan ne balagagge za mu kawo maka, boka.
Ba ku da matsala.
Yanzu kenan akuya za mu koma da ita.
A'a, nan za ku barinta, akwai abin da za a yi da ita. Ku tashi kawai ku tafi.
To boka, mu dai abin da muke so kamun a cewa ga shekarar ta ƙare, boka, in zama sarkin noma.
To ba ku da matsala. Ku tashi kawai ku tafi. Ku fita da baya baya.
Kurukusa ta taimake ka, boka.
Yayi. Ai sauri, ai sauri a fita. Ƙurin kusa da kurkududu. Ku zo ku sha shini. Karanta! Kuma da mana naman.
Sanin Hanya, film Sanin Hanya yana nan fitowa. MK Love TV suka tsaya suka nasa suka tsara muku wannan shahararren film mai suna Sanin Hanya.
To shikenan, insha Allah ba matsala, ba matsala insha Allah.
Sanin Hanya, Sanin Hanya, film Sanin Hanya. Film ne da manazarta suka tsaya suka tsaya tsaf.
Sanin Hanya.
Suka samu baɗin muku shi cikin tsari. Ina makallatan film, ina makallatan wasanni, ina makallatan wannan shirye-shirye namu na MK Love TV. To MK Love TV bata tsaya a wani kaɗai ba, ta ƙara an muku sabon film mai suna Sanin Hanya. Sanin Hanya, Sanin Hanya. Idan kuna buƙatar wannan shiri, to ku rubuta MK Love TV, za ku samu shirye-shirye MK Love TV, MK Love TV, MK Love TV shi za ku rubuta, za ku samu shirye-shiryenmu. MK Love TV tashar kace tashar kowa ce.
Shin ko kuna da labarin
Malam Muhammad Lawali Usman, wanda aka fi sani da Zaki na Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
To albishirinku, ina kuke masu fama da larurar iska?
Wanda an yi magani kala-kala ba a yi nasara ba, abu ya citira.
To albishirinku.
Daman ku ya tsinke a gindin kaba.
Malam Muhammad Lawali Usman, wanda aka san da suna Zaki na Manzan Allah, ya yunkuro domin ya share muku hawaye.
Ina kuke masu fama da larurar iska?
Ina wanda aka masihiri?
Ina wanda aka yi makahi?
Gida, gona ko masana'anta.
Da sauransu.
Ina matafiya?
Masu yin balaguro ƙasashe daban-daban.
To Malam Lawali ya yi tanadin taimako na musamman domin
Domin a kai lahiya a dawo lahiya, kuma a samu abin da aka ta nema cikin izinin Allah.
Ina wanda aka tauye haƙƙin shi kuma yake son a bashi abin shi?
To Malam Lawali ya shirya tsaf domin ya taimaka muku a wannan fannin.
Da sahabbai du da auliya'u kamar shehu na nufin Shag Tijani jika na an.
Na kuke 'yan makaranta?
Masu jarabawa ko masu neman aiki.
To ku zaburo ku zo ku ga Malam Lawali Usman, wanda aka san da suna Zaki na Manzan Allah.
A shirye yake domin ya taimaka muku cikin izinin Allah.
Ina kuke masu fama da rashin lafiya wadda aka rasa gane kanta?
To sai ku hanzarto ku zo ku ga Malam Lawali Usman, wanda aka san da suna Zaki na Manzan Allah.
Za ku samu waraka da ikon Allah.
Ga wanda suke nesa kuma suna buƙatar taimako.
To ba sai kun zo ba, ko ba ku zo ba za a iya muku komi ta waya.
Za ku iya kiran malam ta bisa lambobin shi kamar haka.
95.
89.
28.
04.
Ko kuma a 51.
89.
20.
21.
Ma'ana 89.
95.
28.
04.
Ou le 89.
51.
20.
21.
Malam Muhammad Lawali Usman.
Zaki na Manzan Allah.
Mai aiki da ikon Allah.
Yana jiran ku, sai kun zo.
Mugun boka, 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 mugun boka.